Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, Malam ya ce sun gano ɗan majalisar da ke ɗaukan nauyin Sunday Igboho. NCC ta gargaɗi 'yan Najeriya da su kiyayi sabuwar manhajar Flowbot. Gwamnan Anambra ya saka wa dokar hana kiwo sake hannu. A labarin ƙetare kuwa, Faransa za ta raba wa 'yan ƙasar ta kuɗi don rage raɗaɗin ƙarin farashin man fetur. Sai kuma a fagen wasanni, inda Benzema zai gurfana a kotu game da zargin ɓata suna. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Gwamnatin tarayya ta ce ta bankaɗo masu ɗaukar nauyin ɗan gwagwarmayar kafa ƙasar Yarbawa mai suna Sunday Adeyemo, wadda aka fi sani da Sunday Igboho. A cewar ministan shari'a Abubakar Malami, daga cikinsu akwai wani ɗan majalisar tarayya, yayin da aka baiwa Igboho kuɗi ta wasu asusun banki 43, sai dai bai bayyana sunan ɗan majalisar ba. Da yake magana a Abuja ranar Juma'a, ministan ya ce wani kwamiti da gwamnatin tarayya ta kafa ya gano cewa Igboho na da alaƙa da ayyukan Boko Haram bayan ya karɓi kuɗi daga wasu da kotu ta ɗaure a daular Larabawa kan baiwa ƙungiyar tallafi. Malami ya ce Igboho ya yi amfani da kamfaninsa mai suna Adesun International Concept Limited domin karɓar kuɗi, kuma ya tura naira miliyan 12 ga kamfanin Abal Bako and Sons. Kazalika Malami ya ce suna gab da binciko waɗanda suke ɗaukar nauyin ayyukan Nnamdi Kanu, wadda shine jagoran 'yan aware da ke son kafa ƙasar Biafra. Ya ƙara da cewa Nnamdi Kanu na da hannu a zanga-zangar EndSARS da ta girgiza Najeriya a ƙarshen shekarar 2020 da ta gabata. Gwamnatin jihar Borno ta sanar da shirinta na rufe dukkanin sansanonin 'yan gudun hijira da ke ƙwaryar birnin Maiduguri, babban birnin jihar, nan da shekara ko kuma ƙarshen watan Disamba. Gwamna Babagana Umara Zulum ne ya sanar da hakan yayin da yake zantawa da 'yan jaridar fadar Aso Villa bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Juma'a. Ya ce sun ɗauki matakin ne sakamakon ci gaba da ake samu a harkar tsaro da kuma aikin mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu na asali. Ya ce zuwa yanzu komai yana tafiya daidai. Gwamnatin Borno ta gama tsara yadda za a tabbatar an kulle dukkanin sansanonin 'yan gudun hijira da ke cikin Maiduguri kafin ranar 31 ga watan Disambar wannan shekara. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta kammala gyaran layin jirgin ƙasa da ke zirga-zirga daga Abuja zuwa Kaduna bayan mahara sun kai masa hari tare da lalata shi da bam a ranar Laraba. Ministan Sufuri Rotimi Amaechi ne ya bayyana hakan biyo bayan wata ziyarar gani da ido da ya kai ranar Juma'a, yana mai cewa jirgin zai ci gaba da aiki daga ranar Asabar 23 ga watan Oktoba nan ta shekarar 2020. Ya ƙara da cewa gwamnati ta dukufa wajen kama waɗanda suka kai harin, kana ya yi alkawarin ganawa da sojoji da kuma jami'an DSS game da lamarin. Ya tabbatar da cewa an gama aikin gyaran, kuma abin alfahari ma shine injiniyoyin Najeriya ne suka yi shi kuma suka kammala a kan lokaci. Ya ce a ranar Juma'a suka fara aikin kuma suka kammala shi, kuma ana sa ran a ranar Asabar jirgin farko zai fara jigila. Wata sabuwar manhaja mai haɗarin gaske da ake kira Flowbot tana yawo a gari, a cewar hukumar sadarwa ta Najeriya, wato Nigerian Communications Commission NCC a turanci a taƙaice. Cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Juma'a, hukumar NCC ta gargaɗi miliyoyin 'yan Najeriya game da manhajar wacce ta ce ta yi kama da irin ta bankuna. Ta ƙara da cewa ta samu bayanin ne daga hukumar Computer Emergency Response Team, wato NGSAT a turanci a taƙaice, cewa manhajar Flowbot tana kaiwa masu waya ƙirar Android hari ta hanyar yi musu tallan mukullin tsaro da kuma wasu manhajoji. An dai fi yaɗa Flowbot ne ta hanyar tura saƙon text, wato SMS a turanci a taƙaice, kuma takan saci bayanan da ke shigowa wayar mutum, ta kira waya da kanta ko kuma ta aika saƙo, sannan ta aika kuɗin lambobin wayar Zuwa wajen wanda ke sarrafa ta, a cewar NCC. Cutar corona ta yi ajalin ƙarin mutum 5 ranar Juma'a a Najeriya, kamar yadda hukumar wato NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta bayyana. Cikin wani rahoto da ta wallafa a shafinta na intanet, NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 176 ɗauke da cutar daga jihohi 12, ciki har da birnin tarayya Abuja da aka samu mutane 73. Sauran jihohin sun haɗa da Plateau mai mutane 25, Rivers 20, Kano 18, Lagos 15, Bauchi 9, Osun 8, Ekiti 3, Edo 2, Bayelsa 1, Neja 1, Sokoto ma mutum 1. Kawo yanzu dai jimillar mutane 210,136 ne aka tabbatar sun kamu da cutar a Najeriya, sai kuma mutane 2,855 da cutar ta kashe, sai dai an sallami mutane 198,117 daga wuraren kulawa bayan sun warke daga cutar ta corona. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya, wato NIMET a turanci a taƙaice, ta yi hasashen cewa za a yi sanyi na kwanaki 3 tare da tsawa a faɗin Najeriya daga ranar Juma'a zuwa Lahadi. NIMET ta saki wannan sanarwa ne ranar Alhamis a Abuja, inda ta bayyana cewa za a ɗan yi hasken rana ran Juma'a da kuma gajimare a yankin arewacin ƙasar nan. Ta kuma yi hasashen cewa za a yi tsawa ta musamman a wasu yankunan Adamawa da Taraba da safe. Sauran jihohin da za a iya yin tsawar da safen sun hada da Taraba, Kaduna, Bauchi, Gombe da kuma Adamawa, sai kuma wasu yankuna na Borno, Yobe, Katsina, Jigawa, Zamfara da kuma Kano. Gwamnan jihar Anambra da ke kudancin Najeriya ya bi sahun maƙotansa na yankin wajen saka hannu kan dokar hana kiwo sake. Willie Obiano ya saka hannu kan dokar ranar Juma'a ne mai suna Cattle and Other Livestock Open Grazing Prohibition and Ranches Establishment Bill of Anambra. Ya ce sun ɗauki matakin kafa dokar ce domin kyautata zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya a jihar Anambra. Ya ƙara da cewa gwamnati ta bai wa jami'an tsaro umarnin fara aiwatar da dokar nan take. Anambra ce jiha ta baya-bayan nan da ta kafa dokar bayan Rivers, Ondo, Lagos, Akwa Ibom da wasu jihohin yankin kudancin ƙasar nan. To sai kuma a labarin ƙetare, inda gwamnatin Faransa ta sanar da shirinta na raba kuɗi da suka kai euro 100, kwatankwacin naira 66,450, ga dukkan 'yan ƙasar da suke samun euro 2,000 a wata ko ƙasa da haka, domin rage musu raɗaɗin ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a ƙasar. Za kuma a raba wa mutane miliyan 38 wasu kuɗaɗen na daban domin rage musu raɗaɗin hauhawar farashin kayan masarufi, ciki har da waɗanda ba su da motoci da kuma babura. Za dai a fara bayar da wannan tallafi ne ga 'yan kasuwa a kashi na farko a ƙarshen watan Disamba. Ma'aikatan gwamnati da ɗalibai kuma da 'yan fansho za su samu nasu a farkon shekarar 2022. A wani labarin ƙetaren na daban kuwa, an yi sallolin Juma'a a jami'ar Tehran bayan dakatarwa da aka yi cikin sama da watanni 20. A watan Mayun shekarar 2019 ne dai ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta dakatar da sallar Juma'a a Tehran biyo bayan ɓarkewar annobar corona. Matakin dawowa sallar Juma'ar dai na zuwa ne bayan samun raguwa a ɓangaren masu kamuwa da wato da masu mutuwa dalilin wannan annoba ta cutar corona. To a fagen wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na Faransa da ke buga wasa a Real Madrid, Karim Benzema, zai gurfana a gaban kotu a ranar Laraba domin fara fuskantar shari'a kan ƙoƙarin ɓata sunan tsohon abokin wasa a tawagar ƙasa Mathieu Valbuena. Masu shigar da ƙara na tuhumar Benzema ne da yi wa Valbuena barazana ta hanyar amfani da wani faifan bidiyon batsa da ya naɗa shekaru 6 da suka gabata lokacin da suke buga wasa a tawagar ƙasa. Benzema mai shekaru 33 dai ana zarginsa da taimakawa wani ayarin masu ɓata suna samun faifan bidiyon da nufin karɓar maƙudan kuɗaɗe daga hannun Valbuena, idan ba haka ba kuma su saki bidiyon. Wannan takaddama a wancan lokaci ita ta zama dalilin da ya sa 'yan wasan biyu, wato Benzema da Valbuena mai shekaru 37, rasa gurabansu a tawagar ƙwallon ƙafar ƙasa gabanin dawo da Benzema a bana. Bayanai sun ce tun farko wani matashi da aka bayyana sunan shi da Adel Angot da wani Mustapha Zuhi Ne suka buƙaci Belbeya ya biya su wasu kuɗi ko kuma su saki bidiyon a intanet biyo ko kuma bidiyon da bayani suka ce sun same shi ne da taimakon Benzema. To da wannan rahoto na shigar da ƙara kotu tsakanin 'yan wasan ƙwallon ƙafa muka kawo rahotannin da muka yi muku tanadi cikin labaran namu a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta, kamar yadda aka saba, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da kafafen wato Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran, sai kuma Awwal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake cewa huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.